Haka, mai girma chairman, wa'annan mutanen fa ina fata sun ma ɓata wa jam'iyyar Haske Party suna. Inda so muke mai adawa mai yarfan siyasa, me yasa suka ɗauko matan aure suka hana su zaman gidan mijinsu, suka zo suna shiga loko da soko? Wai sa su?
If I may say something, dan Allah. If I may say something.
Go on.
Da auren namu mazan mu suka bar mu muka fito neman takara. And besides, canji muke nema. Demokradiyya kenan. Women participation in politics. Mazan mu suka ba mu dama muka fito neman siyasa.
An ji mu matan aure ne muke yawo da su, muke kamfen da su, muke siyasa da su. Matan aure kuma su aka sani da mutunci da daraja, kuma su suke fitowa su yi zaɓe, ba kilakai karuwai da kuke ɗauka kuna yawo da su ba.
To yanzu saboda Allah da Annabi, ko makaho aka ajiye, aka aje Honorable Nuhu Kansila, aka ɗauko Bashir aka aje shi, aka ce ya zo ya zaɓi wanda zai taimake shi, ya taimaki rayuwar shi a garin Daɗin Kowa, na rantse da Allah na tabbatar Nuhu Kansila zai zaɓa. To makaho ya iya zaɓen Honorable Nuhu, sai mu kuma da idan mu sai mu zo mu ɗauko Bashir mu ɗora saboda ba mu da hankali.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.